Architect Ibrahim Yakubu Adamu a matsayin kwamishina kuma mamba na Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu taya Architect Ibrahim Yakubu Adamu da 'yan uwansa da iyalansa goya baya, musamman waɗanda suka zo daga ƙaramar hukumar Wudil da Garko da Gaya da Ajingi da Albasu da sauransu. Architect Ibrahim Yakubu mu mun san shi, wani na san shi tun yana bautar ƙasa. Na yi jawabi inda na faɗi a wannan lokaci ina babban shugaba na babbar makaranta ta gwamnatin tarayya ta lura da horar da malamai da kuma tsare-tsare kan fannin ilimi ta ƙasa. Wannan lokaci na gan shi yana aikin bautar ƙasa, kuma saboda ƙwazonsa da yadda na ga ya iya zane, muka ɗauke shi muka sa shi mana zane na manya-manyan ayyuka na wannan babban makaranta wacce take a Ondo. Architect Ibrahim ya burge mu ƙwarai da gaske saboda ya yi abubuwa wanda suka sa muka ƙara janyo shi kusa da mu. Lokacin da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya naɗa ni kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri tsakanin 2011 zuwa 2015, an ɗora min nauyin tsara birane na Kwankwasiya da Amana da Bandirawo. A wannan lokaci wanda ya fara zuwa tunanina shine wannan matashin architect wanda ya iya zane, ya iya fitar da taswira. Take muka ɗauko shi, muka haɗa shi da sauran injiniyoyinmu, muka tabbatar mun samu taswira wacce ta fito mana da wannan birane guda uku na Kwankwasiya, Amana da Bandirawo. Ba na mantawa har Dubai na kai shi, ya je ƙara samun ƙarfafa ilimi na wajen zanen wannan birane. Ya sa ala kulli halin duk wanda ya san menene gina birni ya san birnin Kwankwasiya da birnin Amana da birnin Bandirawo sun cika birane a faɗin duniya, ba ma a Najeriya kaɗai. Waɗannan birane mun kammala su tsaf a lokacin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kafin a ciki. Kuma mun bar wancan gwamnati da cewa wuraren da ba a sayar ba da kuma sauran filaye da aka ware na yin gine-gine nan gaba ta tabbatar ta yi su. Shekaru 8 ba sai na gaya muku ba, biranen suna nan sun zama hoton kansu da kansu. Duk wanda ya shiga sai ya ji rashin daɗi saboda rashin kishin da aka nuna. Duk da cewa an sayarwa mutane waɗannan gidaje a farashi masu kyau a wannan lokaci, har yanzu ka shiga Kwankwasiya sai ga babu kusan ba kowa a ciki. A wannan lokaci mun samar da tituna, mun samar da ruwa, mun yi ƙoƙarin samar da fitilu, amma aka bar gurin nan har ya lalace.
Alhamdulillah, dawowarmu mun yi matuƙar ƙoƙari mun farfaɗo da waɗannan birane, musamman na Kwankwasiya da Amana. Wannan shine dalilin da ya sa gwamna ya yanke shawarar ya raba lokutansa. Duk sanda na fito da safe na hau ofis na yi aiki, don Allah ya da ƙarfe 2 zan tafi birnin Kwankwasiya, mun yi lodge, muna nan, a nan nake tarewa nake yin aiki. Wannan mun yi ne domin mu janyo hankalin al'umma, wanda duk ya sai gida a wannan guri, to muna kira gare shi ya tarkata nasa nasa ya nasa ya koma wannan gida ko waɗannan gidaje. In ma ba za ka tare ba, to ka yi ƙoƙari ka ɗauko 'yan haya kasa. Buƙatar shi ne muna so mu ga wannan birni na Kwankwasiya, Amana sun tashi, kullum ana hada-hada wanda zai haɓaka tattalin arziki, wanda zai sama wa al'umma waɗanda ba su da gidaje samun gidajen da za su zauna. Wannan muna ƙara kira ga al'umma da cewa wanda duk ya san yana da gida ya gaggauta tarewa. Kamar yadda na can, ba za ka tare ba, ka tabbatar ka sa 'yan haya. In kana da matsala, to gwamna yana nan a cikin wannan birni, ka iya zuwa ka gaya masa mai matsalar ka domin ai maka. Muna godiya, muna godiya. Haka kuma ina sanarwa al'umma, yanzu mun rantsar da kwamishina. Hedikwata ta hukumar gidaje wacce take Kundila, wannan ta zama hedikwata ta ma'aikatar gidaje. Ita kuma hedikwata ta hukumar gidaje mun mai da ita birnin Kwankwasiya, can za su koma su tare. Mun yi zane mai kyau wanda ina jin wata ma'aikatan ma ba ta kai wannan zanen da muka yi kyau ba. Za mu gina musu shi a Kwankwasiya. Ma'anar wannan shine, tun da dai gidaje ne wanda ake son al'umma su tare, ya zama dole ga hukumar gidaje ta tare ita ma a wannan guri domin a sauƙaƙa wa mutane dukkan mai neman wani bincike ko mai bincike ko mai neman wani bayani, ya zamanto shugabannin wannan hukuma suna nan a wannan birni da ake so a tare. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi kira ga sabon kwamishina na gidaje, ya yi duk abin da zai yi ya tabbatar da cewa an shiga waɗannan gidaje na waɗannan birane guda uku. Kuma duk abin da ya kamata a yi na gyara infrastructure, ya tabbatar da cewa an yi. Titi ne ya lalace, ruwa ne ya daina zuwa, fitila ce ta yanke, haƙƙinsa ne yanzu ya tabbatar da cewa ya gyara su, ya tabbatar an inganta su. Alhamdulillah, mun kawo fitilar Tiga. Wannan dam wanda aka bada aka samar da wutar lantarki, yau wannan wuta mun kawo ta har Kwankwasiya, har ma Sa'adatu Rimi. Haka mun samar da ruwan sha, haka mun inganta tituna. Jiya nake gani a social media, mai ba gwamna shawara harkar kan harkar Labarai ya nuno birnin Kwankwasiya da haskenta da yadda ake gyarawa da katafaren masallacin Juma'a. Dama mu muka yi shi farkon tenuwa ɗinmu. Yanzu mun je mun inganta, mun gyara shi, mun duk abin kayan alatin da ya kamata a sa mun sa a wannan masallaci. A cikin masu comments, kaso 95 suna murna, suna sa albarka. Sai na ga wani yana cewa aikin banza, wai aikin alheri aikin banza, bayan sun kwashe kuɗinmu, wannan titunan da suka yi aikin banza, ƙarya ne, an kwashe biliyan 5 akan wannan aiki na titi. Sai na ɗau wayata, sai na danna, sai na ba shi amsa. Kun san wannan shine the best abu gwamna ya karanta da ba da amsa. Ita to ai albishirinka, wannan titi ba tituna da kake faɗa ba mu muka yi su ba, tun 2012 aka yi su, kuma yau shekara 12 kenan koso da aka yi wannan titi. Amma waɗanda ake karewa ba su komai a kai ba. Tireloli na shiga, tifofi na shiga, shekaru 13 ko 12 ko 13 da gama. To da haka abin da muke yi yanzu shine mu yi ƙoƙari mu gyara wannan titi, mu tabbatar da cewa ya dawo yanayin da yake a lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To irin waɗannan abubuwa muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma. Shi aikin alheri in kai, kada ka damu kanka ko mutum ya yaba ko kar ya yaba, matuƙar ka san alheri kai domin ci gaban al'umma. Kuma irin waɗannan mutane masu soki burutsu mutane ne wanda ba sa son ci gaban al'umma.
Ko da ba ku so sai mun kai, yanda rabu ya yi sai ka yi. Masu ce ku ce duk mun ji, kar ku fasa zancen gulma. Ya kasuwar ku 'yan sa ido, ya kasuwar ku 'yan sa ido. Al'umma kwalele doki na iya san ba a aro. Mun sha tabara, mun sha yasin, mun sha rigakafin, mun sha rigakafin arziki. Mai san ruwa ya nemi waɗanda ya fi sauƙi.
Muna godiya. Za mu ci gaba in Allah ya yarda da samar da abubuwa na inganta rayuwar al'umma. Saboda haka muna kira ga wannan sabon kwamishina ya yi ƙoƙari ya yi dukkan abin da zai iya yi domin farfaɗo da wannan abu na alkhairi da muka yi na sama wa al'umma gidaje kuma a farashi mai rahusa. Ina so na ƙara magana cewa wannan kira da muke yi na jama'a su tare, da gaske nake, kuma muna kira ga 'yan jaridu su yayata. Dukkan wanda ya sai gida ko gidaje a Kwankwasiya da Amana da Bandirawo, musamman dai a wannan rukuni na ɗaya, Kwankwasiya da Amana, da ya tabbatar ko su tabbatar da cewa sun je sun tare a waɗannan gidaje. In ba za ka tare ba, babu abin damuwa, ka zo ka sa 'yan haya. Mu don so muke mu ga dukkan waɗannan gidaje al'umma sun shiga sun samu makwanci. Idan mutum bai tare ba, Daga wannan wata na Afrilu da za mu shiga zuwa watan Jun, wata 3 kenan, mun ba da wannan dama wanda duk bai tare ba, to babu shakka gwamnati za ta ƙwace wannan gida, za ta sayar wa waɗanda suke da buƙata da kuma son su tare a waɗannan gidaje. Ma'aikatan gidaje, ma'aikatar ƙasa da sufiyo, ma'aikatar ayyuka, ma'aikatar yada labarai su tabbatar da cewa suna faɗakar da al'umma akan wannan. Babu wani magana in dai wa'adin wata 3 nan in Allah ya yarda ya ƙare, to babu shakka ba zan dawo na sake roƙon mutane ba, amma za ku ji muna ƙwacewa muna sayarwa wasu wanda ya kamata su. A wannan yanayi, wannan lokaci, ake so na amfani da wannan dama na gode wa kakakin majalisar jiha, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, da sauran shugabannin majalisar da kuma dukkan mambobi saboda irin haɗin kan da suka bamu na mun kai musu wannan takarda cewa za mu naɗa wannan mutumi a matsayin kwamishina. Kuma suka yi amfani da lokaci, suka yi screening ɗinsa, suka tantance shi, suka kuma ba da yardarsu cewa sun yadda ya zama kwamishina a wannan jiha tamu. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara gode al'ummar jihar Kano to da irin haɗin kai da ake bamu da goyon baya. Haka 'yan jarida, 'yan social media, dukkan gidajen social media da jaridu da gidajen talabijin, gidajen rediyo, muna yi muku godiya ta musamman. Haɗin kai da kuke bamu, faɗakar da al'umma da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sake haɗa kan kawunan al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Architect Ibrahim, muna kira gare ka, ka haɗa kai da sauran 'yan uwanka kwamishinoni. Dukkaninku partners ne in progress. Haɗin kanku shine zaman mu lafiya. Haɗin kanku shine ci gaban wannan jiha tamu. Yau ba mu dai sani ba, amma dai a yanzu kai ne ɗan autan kwamishina. Shi ko ɗan auta to ɗan auta sai ya yi haƙuri. Ka san ɗan auta ka shagwaɓa shi yana ganin shi ne ɗan auta. To koya aka taɓa shi sai zo yana kuka yana wane ya dake ni, wane ya mare. Da saboda haka bi ɗan auta yanzu sai ka yi haƙuri. Duk wani abu zai taso kai ne ƙarami a yanzu, to sai ka yi haƙuri, sai ka girmama su, sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ba su haɗin kai yadda ya kamata. Alhamdulillah, high table suna ba mu haɗin kai yadda ya kamata, kowa yana iya ƙoƙarinsa. So da haka su ma muna kira gare su su rungumi wannan Ɗan autan nasu, ban ce su shagwaba shi ba, amma su rungume shi, su dinga sa shi a hanya, musamman su da aka yi zama ɗaya, biyu, uku, zama da yawa, inda muka dinga tattauna al'amura da suka shafa wato shafar rayuwar al'umma. A ci gaba da koya masa abubuwa da ba shi shawarwari da ya kamata. Al'umma da kuka zo wannan guri, muna gode muku, kuma yadda kuka zo wannan guri lafiya, muna yi muku fatan alkhairi da cewa ku koma gidajen ku lafiya. Ramadan Karim, wassalamu alaikum warahmatullahi.